Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci wanda aka fi sani da suna Sheikh Isa Ali Pantami ya yi kaca-kaca da tawagar 'yan bindiga, wato yaran Bello Turji, wanda suke kashe mutane suna kabbara "Allahu Akbar, Allahu Akbar." A yanzu haka mun zo muku da cikakken bidiyon wannan malami yadda ya kaca-kaca da wannan 'yan bindigar kuma ya faɗa musu gaskiya a tattare da lamarin abin da suke aikatawar. Wannan bidiyo kuma mun zo muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma za mu saka muku shi ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Amma kafin zuwan bidiyon, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, in dai wannan shine ƙofar shigowa ka wannan tasha tamu ta farko mai albarka. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu da kuke yi kullum da kullum a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyinmu babu ƙaƙƙautawa.
Na yi tafiya nake ga wasu 'yan uwanmu wajen mutum 150 ma an sace su a ɗaya daga cikin jihohin North West ne ko wace jiha ne? Na? Sokoto ne ko? To Allah ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya bayyanar da su. Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici, mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu ko suna banditry ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular da ni shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu Akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image na addini. Me hada ku da Allahu Akbar? Abin da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya ku fito da hujja da aya da hadisi a yi magana da ku mana. Inda da hujja na addini, da tuntunin ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abubuwan, ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini, balle ta kusa. Babu alaka, babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allahumma anta sahibu fi safar. Saura minti nawa? Na mun ƙari minti 10? Ƙarin minti 10? To sai mu tashi akan wannan ɗin. Ai ba ku gaya mun batun tunan. Ai subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tashi insha Allah mu maimaita du'a safar ɗin a karatu na gaba. Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shaidan. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya albarkaci rayuwa, ya sauwa.
To kun dai ji abin da babban malamin addinin Musulunci wanda aka fi sani da suna Sheikh Isa Ali Pantami ya faɗa akan waɗannan 'yan bindiga. Muna fatan za su ji su daina ambaton sunan Allah idan sun aikata wannan manya-manyan laifuka da suke aikatawa a koda yaushe. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka bayyana mana ra'ayinka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da sakonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.